Okay. Well, good evening to you all. I know most of you know why we are here today. It wasn't a normal thing, I think you know of IKF PKB Ghana, we normally do. But today happened to be or what is going on. Today is very saddest day for us to come out and also add our voice to what is happening around the world. Message from IKF PKB Ghana to the people of USA and the rest of the world. During this time of the COVID-19 virus, wash your hands always and use hand sanitizer. Please stay at home. Help the government to fight the spread of the virus. And I also wanted to add to my brothers and sisters, our father, our uncles, our mothers, our grandfathers around the world for the loss of their loved ones. It's rather unfortunately that we couldn't think of what is going to happen. Nobody thought of this, but it has happened. It's very, very, very sad to lose your loved one within a short time or within a month. I saw something yesterday which made me sad until today. I also saw it. The death toll in USA particularly, about 39,000 people, our loved one, you see them today, tomorrow the number keep increasing. The death of our brothers and sisters. I sympathize with them. As a federation, our mother body from USA, our president, president of IKF PKB, USA, Mr. Johnny Davis, I sympathize with you, with your people. The way manner people being the loved ones, I don't know, but it's very pain. I feel very sad, very, very, very bad to sit here. It's a very sad. I've even short of words, but I sympathize with you. I sympathize with you. Today you are with your loved one. Tomorrow it has passed away. It's very serious. And I also sympathize with the rest of the world, Italy and Spain and the rest of the world, Britain and co. This virus does not discriminate. It doesn't discriminate. It can kill the rich, it can kill the poor. It can kill the child, it can kill even the grown-up. So please, my brothers and sisters, I'm urging all of you, let's follow the protocols. In my country, Ghana here, we also have the same problems. I also sympathize with those who lost their loved ones. I wish also to take this opportunity to advise my fellow Ghanaians that let's also stay home. Let's stay at home. Let's also listen to our leaders, what they have for us. Nobody thought of this, but it has happened. We should accept it the way it is. And I know, inshallah, by the grace of Almighty Allah, it shall pass, and you all come out and jubilate and celebrate the victory over this virus. And also, our brothers and sisters, those who love their loved ones too, God knows best. Let's leave everything to the Allah. Allah is the supreme judge. He knows what has happened. To, assalamu alaikum jama'a, ina mini kun ga wanga zaman da muka yi yau. Mu yan International Kickboxing Federation Ghana, ina mini ni ne president su na Ghana ga kuma at the same time kuma ina represent Africa. IKF PKB Point Kickboxing, muna fight by point ne, headquarters mu na America. Abin da yasa jama'a kuka ga na zo na zama nan gani ba komai ba ne, abin da muke yi duka leadership mu na federation nan, world president mu America ya fito, kuma federation nan mother body mu America yake. Na kuka gan bayan nan ga IKF PK mother body mu America yake, da abin da ya same mu duka mun sani, ba wai sai na zama nan ga na yi magana ba, kowa ya san abin da ke faruwa cikin duniyan ga game da irin yanda rayuka Allah mutane ke mutuwa gari da rana da safe ana ta mutuwan ga. Shi ya kamata mu fito mu kuma mu gwada damuwar mu da bakin cikin da muke yin game da abin da ke faruwa da especially mutane mu na America, yanda mutane ke mutuwa in thousands a day. Abin na da ban tsoro, abin na da ban tsoro sosai. Kuma mun yi bakin ciki sosai ma mutanen America especially.
Don because inda mu kuma mu ma federation mu ga, in ce jijiyan mu da komi mu ifto kenan. She yau Allah wani abu haka na faruwa wurin nan, gaskiya ko damuwa sosai. Da wanga ciwon banzan gan da ya shigo, ga shi coronavirus gan da ya shigo, yana dokan mutane in thousands cikin a day, ba wasa ba ne. Jama'a, muna da niyya, mu ba mun kwana mun tunani ba, muna da niyya on the 15th of last month za mu America. Amma don yau yadda Allah ya lamarin shi, ya bar rayukan mutane yau ka kwana ka tashi daga 2000 sai 3000 sun mutu. Yanzu hakan ga da nake magana ga America sun record mutane kamar 39,000 suka mutu. Ai ba ƙaramin wasa abu ba ne. Ya kamata mu tausaya musu, don yan uwayen mu ne, suna nan kamar mu. Mutum kana tare da masoyinka, kai da shin da rana da safe, gobe ka tashi kwana sha ce masoyinka ba shi, ya wuce. Gaskiya yana da zafi sosai. Isa mu bakake Ghana, mu kuma muna da case mu, mun record kamar at least kamar 800 and something, amma muna da almost mutane 9 suka mutu. Waɗannan kuma ba mu san wa zai kai kan shi ba. Isa abin real ne, ina nan gaskiya ne. Jama'a, kan mu zama mu gira she ana mutu in thousands sannan mu ce a abin gaskiya ne, abin gaskiya ne, ina nan. Isa ku bar mu duba kanmu da kyau. Ku duba yau mu musulmai, ga watan da ke zuwa, zuwa bakwai mai zuwa rakan ga duka, ya kamata muna ibadan mu, amma ba mu je mu yi ibadan mu. Isa ba ƙaramin abu ba ne. Isa jama'a, mutane na Ghana, ina rokanku, ku bar mu riƙa abin ga da kyau, don ciwon nan gaskiya ne, real ne. Kuma last magana na, America, the rest of the world, Italy da sauran garuka, Spain da France da UK, su duka mu IKF PKB Ghana muna tare da su. Allah ya yi musu maganin abin da ke samun su ga. Allah ya fidda mu cikin wanga ababen ga. Abin da zai zo muna mu ce alhamdulillah, Allah kai muna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Hausa Television,